Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye, kashi na 11. Momi kuwa tun bayan fitar Daddy daga gidan gabanta ke faɗuwa, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Jin ƙarar buɗe gate ta yi sauri ta tashi ta nufi ƙofar fita daga falo zuwa harabar gidan. Ganin motar mai gidan nata tare da police ya sa ta yi saurin komawa ciki tare da dafa ƙirjinta saboda ji take kamar zuciyarta za ta faɗo saboda bala'in fargaba. Jan an nufo falon ya sa faɗuwar gabanta ya yawaita. Ba su ankare ba kawai sai gani ta yi an shimfiɗar da gawar Husaina tsakiyar falon. Tana kai dubanta gare ta, ta ji duk ilahirin wasu jijiyoyin jikinta da ke aiki sun tsaya cak. Kafin a yi wata magana sai ganin Momi aka yi ƙasa ba alamar numfashi tattare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Daddy ya riƙa furtawa. Da sauri ya ɗauko ruwa ya yayyafa mata, nan aka yi nasarar dawowar numfashinta. Bakinta ɗauke da salati. Nan Daddy ya ci gaba da yi mata nasiha yana rarrashinta. Da ƙyar ya samu ta nutsu, ba abin da take maimaitawa a zuciyarta sai salatin Annabi. Ranar, kafin a ɗau wani lokaci labarin mutuwar Husaina ya baɗa gari. Dandanan gidan Alhaji Mansur ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Wasu na zubar da hawaye, wasu kuwa sun yi jigum-jigum. Amma duk a tunanin mutane har ma da Daddy da Momi, Hassana ce ta mutu. Hassana zaune tana duba wani littafi na addu'o'i. Kaɗan-kaɗan tana yi tana trying ɗin number Husaina wai ko Allah zai sa ta shiga, don tana so ta gaya mata halin da take ciki. Amma kamar kullum dai a kashe ake cewa. Jabir ne ya shigo jikin shi a sanyaye. Haka kawai yana shigowa Hassana ta tsinci kanta da wata mummunar faɗuwar gaba. Kallonta ya yi, ya matuƙar tausaya mata sannan ya ce, ki tashi yanzu za mu je gida, Daddy yana neman mu. Ji ta yi faɗuwar gabanta ya tsananta, lokaci guda hawaye ya wanke mata fuska, a tunaninta Jabir ya kai ƙararta ne. Tasowa ta yi jiki a sanyaye ta durƙusa gaban Jabir. Don Allah ka yi haƙuri, in dai wannan maganar ce na yi ma alƙawari wallahi zan gyara. Wani irin tausayinta ya ƙara mamaye zuciyarsa. A'a, ba wannan maganar ba ce. Ban daɗe da isa ofis ba, Daddy ya kira ni ya ce mu zo yanzu ni da ke, ni kaina ban san ko meye dalilin kiran ba. Haba, tana jin haka wani sabon tashin hankali ya ziyarce ta. Jikinta ya fara kirma, kaɗan ya rage ta saki fitsari, don ba ko tantama ta san asirinsu ya tonu. Kan abin da suka aikata ita da 'yar uwarta na sanya Jabir yin auren tagwaye ba tare da ya sani ba. Inna lillahi kawai ta ci gaba da furtawa a cikin zuciyarta. A haka ta nufi bedroom ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata doguwar riga ta canza kayan da ke jikinta. Sannan ta saka hijabi mai ɗan girma wacce ta tsaya mata iya gwiwa. Takalmi mara tudu ta sako sannan ta fito falo ta iske Jabir na jiranta. Yana ganin fitowarta ya yi gaba tana biye da shi har gurin mota. Ya buɗe gurin direba ya zauna sannan ita ma ya buɗe mata gidan gaba ba musu ta shiga. Amma duk ilahirin jikinta kirma yake don kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ba ta cikin nutsuwarta. A haka har suka ƙaraso ƙofar gidansu, tun daga nesa ta hango dandazon al'umma. Haka ya canza mata tunani zuwa wani daban. To wannan iyayen mutanen fa me ke faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta shiga harabar gidan. Nan ma cike yake da jama'a maza suna jiran a fito da gawa. Ci gaba ta yi da tafiya daidai ƙofar da za ta sada ta falon gidan ta ga wasu gungun mata zaune sun yi jugum-jugum. Sai ɗaya daga cikinsu ta nuna Hassana tana ce ma sauran matan, wannan ita ce Hussainar marigayyar. Ɗayar ta ce, oho, ita ce wacce aka yi ma aure kwanakin baya? Ɗaya ta ce ita ce fa. Allah sarki mutuwa mai yankan ƙauna. Lallai wannan yarinya ta yi rashi, Allah ya ba ta haƙuri da dangana. Daidai wannan lokacin Hassana ta nemi numfashinta ta rasa. Sai mutanen da ke gurin suka yo kanta ana ta salati, aka kinkime ta aka shiga da ita ciki. Daidai lokacin kuma aka fito da gawar Husaina domin kai ta makwancinta. Nan fa aka shiga wani sabon tashin hankali ganin Hassana kwance ba alamar numfashi tattare da ita. Momi kuka take ta ma rasa inda za ta dosa saboda tsabar ruɗewa. Sai kusan awa 3 sannan Hassana ta farfaɗo, lokacin ƙarin ruwa ne ke shiga jikinta. A hankali ta fara buɗe idonta. Ido biyu suka yi da ƙanwar babanta Hajiya Uwani tana mata fifita.
Ganin ta buɗe idonta ya sa ta fara yi mata sannu. Bin robar ƙarin ruwan da ke hannunta ta yi da kallo. Tunanin 'yar uwarta ya faɗo mata a rai. Yanzu shi kenan Husaina ta mutu, na shiga uku. Ya zan yi da ƙullallen al'amarin da ta banni cikinsa? Ya zan yi in tunkari iyayena da mijin 'yar uwata da wannan ƙazamin al'amarin da muka aikata? Fashewa ta yi da wani irin kuka mai ban tausayi. Tana ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Saurin riƙe ta Hajiya Uwani ta yi tare da rarrashinta. Ki yi haƙuri Husaina, dukkan mai rai mamaci ne. Addu'a kawai za ki yi wa 'yar uwarki, don ita tafi buƙata a kan komai. Allah ya ji ƙan Hassana ya kai haske kabarinta. Allah ya toni asirin waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin a kanta. Hajiya Uwani ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Hassana kuwa tana kwance ta yi lamo a kan gado. Tana sauraron yadda Mama Uwani ƙanwar Dadi take kwararo addu'a a kanta. Bayan ita ta san ba ita ba ce ta mutu, amma babu damar faɗi. Hawaye ci gaba da kwarara daga idanunta ba ƙaƙƙautawa. A haka Momi ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da kwaf. Ganin Hassana na kuka ya ƙara ɗaga hankalinta, ita ma kaɗan ya rage ta fashe da kukan. Da ƙyar ta lallashi zuciyarta. Ta daure ta miƙa ma Hajiya Uwani kwaf ɗin hannunta, gashi tunda ta tashi, ƙara ta daure ko ti ta sha, ko ta ɗan samu ƙarfin jikin nata. Na Hajiya Uwani ta karɓi kwaf ɗin ta tada Hassana zaune tana ƙoƙarin ba ta ti ɗin. Tana ƙin karɓa, da ƙyar ta samu ta sha rabin kwaf ɗin ta koma ta kwanta da tunani barkatai cunkushe a ƙwaƙwalwarta. Bayan sati ɗaya, hankali ya ɗan kwanta, mutane 'yan uwa na kusa da na nesa kowa ya koma gida. Gidan ya rage daga Momi sai Hassana, wacce tun daga ranar da aka yi rasuwar ta zo bata koma ba saboda har yanzu jikin nata ba ƙarfi. Duk ta bi ta rame ta koɗe. Washe gari ranar kwana 8 da rasuwar Husaina, Momi da Hassana na zaune. Momi na aikin rarrashinta akan ta ci abinci don duk yinin yau bata sa komai a cikinta ba. Dadi ne ya shigo gidan da sallama. Momi ta amsa masa sallamar tare da yi mashi sannu da zuwa. Kallon Hassana ya ga yadda ta rame ta koɗe cikin sati ɗaya duk ta fita hayyacinta. Har cikin ran shi ya tausaya mata don ya san ba ƙaramar shaƙuwa ta yi da 'yar uwar tata ba. Sai dai al'amarin Ubangiji babu ruwan shi da shaƙuwar da ke tsakaninka da mutum idan ya tashi ɗaukar rayuwarsa. Husaina, Dadi ya kira sunanta. Gabanta ya faɗi sannan ta juyo ta kalle shi tare da amsawa amma kanta sadde a ƙasa don bata yadda su haɗa ido ba don ganin take idan suka haɗa ido da Dadi zai iya gane cewa ba Husaina ba ce. Dadi ya ci gaba da magana, ina so ki tashi ki shirya don mun yi waya da mijinki yanzu haka yana kan hanya zai zo ya ɗauke ki. Sai ki tashi ki shirya ki koma ɗakin mijinki ki ci gaba da biyayya. Kin ga dai abin da ya faru da 'yar uwarki, saboda haka ki ci gaba da yi mata addu'a Allah ya kai haske kabarinta. Yana gama faɗin haka ya wuce ɗakin shi. Hassana kuwa fashewa ta yi da wani irin kuka ta faɗa jikin Momi tana mai da numfashi sama-sama. Hankalin Momi ya yi masifar tashi ganin yadda Husaina ke kuka ga numfashinta na fita sama-sama. Amma ba yanda za ta yi don ta san tunda Dadi ya riga ya furta ta koma to fa babu fashi sai ta koma yau ɗin. Saboda haka jiki a sanyaye Momi ta tashi ta taimaka mata ta yi wanka. Tana fitowa ta ɗan shafa mai sama-sama, sannan ta canza kayan jikinta zuwa wata doguwar riga. Bata daɗe da gama shirin ba suka jiyo tsayuwar motar Jabir a harabar gidan. Kafin Jabir ya shigo ciki, Dadi ya fito ya umarci Hassana da ta tashi su tafi kada ta ɓata lokaci. Haka ta miƙe jiki ba laka ta nufi harabar gidan tana tafiya tana waige. Ji take kamar ta koma ta sanar da Dadi gaskiyar al'amarin, amma da ta tuno irin zuciyar Dadi sai tsoro ya kama ta. Don ta san tsaf ita ma zai iya aika ta inda 'yar uwar tata ta tafi. A haka ta isa gurin motar. Jabir na ganin tahowarta ya shige mazaunin direba tare da buɗe mata gidan gaba. Ta shiga ya tayar da motar, mai gadi ya buɗe musu gate suka ɗau hanya. Tun a mota Hassana ke faman kuka har suka iso gidan. Jabir na yin fakin ta fito ta nufi cikin gidan da gudu tana ƙara fashewa da kuka. Tana shiga falo ta wuce bedroom ta sa key ta rufe ƙofar. Ta rufe ne don ba ta buƙatar Jabir ya biyo ta ya ce zai rarrashe ta. Faɗawa ta yi kan gado ta ci gaba da rizgar kukarta kamar ranta zai fita.
Tunanin Husaina ya faɗo mata a rai, yanda suke komai tare. Ba abin da ke raba su, ko bacci ba su yadda ya raba su ba har ta yi aure. Amma gashi mutuwa ta raba su. Zaune ta tashi ta ɗauko wayarta tana kallon hotunan da suka yi ita da Husaina lokacin suna gida. Wasu sabbin hawaye ne suka ƙara kwararowa daga idanunta. Ta fara surutai kamar wacce ke magana da wani a kusa da ita. Tana kallon wani hoto na Husaina. "Sista, me yasa kika tafi kika bar ni da ƙullallen al'amari da ban san yadda zan yi in warware shi ba? Husaina, ina kika je aka raba ki da rayuwarki? Me kika yi musu suka kashe ki? Ya Allah, ka toni asirin ko su waye suka aikata miki wannan abin." Cillar da wayar ta gefe ta koma kan gado. Ta kwanta ta ci gaba da kukanta.
Bata tashi ba sai ƙarfe 7:30 na dare, lokacin wani matsanancin ciwon kai ke addabarta. A daddafe ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta rama sallolin da ake binta daga magariba har isha'i. Ta daɗe tana lazumi kafin ta shafa ta koma kan gado ta kwanta. Tunani barkatai take a zuciyarta, ta ce, "Ni yanzu ya zan yi in fidda kaina cikin wannan sarƙaƙiyar?"
Bayan kwana 10, tun da Hassana ta dawo gidan Jabir bayan rasuwar Husaina, ba ta yadda su haɗu da Jabir. Kalacin safe sai ta ji fitar shi take fitowa ta samu abin da za ta sa ma cikinta. Duk da ba wani abincin kirki take ci ba, hakan nan take tutturawa. Da rana za ta fito ta yi abinci ta jere a dining, sannan ta gyara ko'ina na gidan, ta share har da ɗakin Jabir. Tana gamawa take ɗibar wanda zai ishe ta daga lokacin har dare, sannan ta koma ɗaki. Ba kuma za ta ƙara fitowa ba sai gobe idan ta ji fitar Jabir ɗin. Tun Jabir na rarrashinta a kan ta fito ta daina zaman ɗakin har ya haƙura ya ƙyale ta. Ganin tun da yake magiya ko sauraron sa ba ta yi, sai dai duk ranar da ya yi mata magana ya jiyo sautin kukanta. Bayan sati ɗaya, tana zaune ɗaki kamar yadda ta saba. Tana jin lokacin da Jabir ya fita, saboda haka da sauri ta fito ta haɗa abin da za ta ci. Dankali da ƙwai ta soya, sannan ta haɗa tea cikin kwaf ta dawo falo ta zauna ta fara ci. Ba wani daɗinsa take ji ba, don yau ta tashi da wata irin kasala, gashi tashin zuciya ya addabe ta. Ta samu ta tuttura don yunwar da take ji. Tana gama cin abincin kuwa ya fara taso mata, da gudu ta nufi toilet ta fara sheƙa amai. Sai da ta amayar da duk abin da ta ci sannan ta ji sauƙi-sauƙi. Nan take kuma wani zazzaɓi ya rufe ta, ta fara kirma, kan gado ta faɗa, sannan ta jawo wani ƙaton bargo ta ƙudundune. Duk da uban zafin da ake yi a lokacin. Jabir bai dawo gida ba sai bayan azahar kamar yadda ya saba dawowa. Da sallama ya shigo falon, kai tsaye ɗakin shi ya wuce ya faɗa toilet ya yi wanka, don ya kwaso gajiya sosai. Bayan ya fito daga wanka ne ya murza jikin shi mai, sannan ya canza kaya zuwa ƙanana marasa nauyi. Falo ya dawo kai tsaye don ya kwaso yunwa sosai, ya san zai tarar da abincinsa kamar yadda ya saba. Falo ya dawo kai tsaye ya doshi dining area. Amma bisa mamakinsa sai ya ga wayan ba ko cokali gurin, barantana ya sa ran abinci. Cike da mamaki ya shiga kicin, nan ma ganinsa ya yi tas ko ina a share a goge, ba alamar an dafa abinci cikinsa. Cike da mamaki ya dawo falon sannan ya nufi ɗakin Husaina, knocking ya yi a hankali duk da ya san ba buɗewa za ta yi ba. Hannu ya sa ya ɗan murɗe handle ɗin ƙofar, da mamaki kawai sai gani ya yi ƙyauren ya buɗe. A hankali ya shiga ɗakin ya riƙa duddubawa inda zai ganta, can idanunsa suka yi mai tozali da ita tana kwance kan gado. Ta ƙudundune a bargo tana ta makyarkyata kamar wacce aka sheƙa ma ruwan ƙanƙara. Duk zafin da ake yi a garin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Jabir ya faɗa tare da nufar inda take kwance. Zama ya gefen gadon tare da buɗe bargon yana kallonta, sannan ya kai hannunsa kan wuyanta. Jin wani irin zafi ya yi rau a jikinta. "Subhanallah, zazzaɓi kike amma baki gaya min ba? Sai ki zauna da ciwo a jiki? Ki tashi mu tafi asibiti." Bai jira me za ta faɗa ba ya nufi wardrobe ya ɗauko mata hijab. Da kanshi ya taimaka mata ta sanya hijab ɗin sannan suka nufi mota. Da sauri Jabir ya buɗe mata gaban mota, ba musu ta zauna, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba suka ɗau hanyar asibiti. Bakin wani private hospital suka tsaya mai suna Allah Ya Bamu Lafiya da ke cikin garin Katsina. Jabir da kanshi ya taimaka ma Hassana ta fito daga motar suka nufi cikin asibitin. Suna zuwa kai tsaye aka buɗe mata file, sannan aka tura su gurin likita. Bayan 'yan tambayoyi da likitan ya yi ma Hassana, ita kuma ta yi mai bayanin duk abin da take ji.
Nan take likitan ya danna wata 'yar ƙaramar ƙararrawa, sai ga wata nurse ta shigo. Ta rusuna gaban likitan cikin ladabi. Ya nuna mata Hassana, ki je da ita ki yi mata wannan gwaje-gwajen. Ya faɗa yana miƙa mata takardar da ke hannunsa. "Ok sir," ta faɗa tare da amsar takardar. Sannan ta kama hannun Hassana suka nufi lab. Nan aka ebi jininta, sannan ta nuna mata toilet, ta ba ta wani ɗan gwangwani na roba, ta umarce ta da ta yi fitsari a nan. Haka Hassana ta yi fitsarin ta kawo, sannan ta koma kan wani benci wanda masu jira ke zama, ta kwanta ta ƙudundune cikin hijab ɗinta, don har yanzu wani irin sanyi take ji. Kusan minti 30 suna jiran result. Ganin yadda mutane ke ƙara yawa ya sa Jabir matsawa kusa da Hassana ya ce, ko mu je in kai ki gidanmu tun da kusa ne. Ni sai in dawo in jira sakamakon da kuma magungunan da za a rubuta. Ɗaga mashi kai ta yi kawai. Alamar hakan ya yi mata. Don ita dama ta matsu da su bar wannan asibitin, ganin yadda mutane suke ta zuwa, gashi gurin zama ma yana neman gagarar wasu. Ita kuma ga wani irin sanyi da take ji. Da taimakon Jabir suka isa gurin motar. Buɗe mata yi ta fara shiga, sannan shi ma ya shiga motar suka tafi. Kasancewar ba nisa tsakanin asibiti da gidansu Jabir, ba a ɗau wani lokaci ba suka iso. Bakin ƙofar gidan suka yi fakin sannan suka fito. Suka nufi cikin gidan, a hankali Hassana take tafiya tana biye da Jabir. Yana yi yana waiginta har suka isa cikin gidan suka kwaɗa sallama. Umman Jabir daga ɗaki ta amsa. Daidai lokacin ƙanwarsa Nusaiba ta fito daga wanka. Ta kai dubanta gare su cike da fara'a. La, yaya Jabir, ashe tare kuke da Anty Husaina. Jin ambaci Husaina ya sa Umma fitowa daga ɗaki tana masa sannu da zuwa. Ta kai dubanta ga Jabir, baka ce min tare kuke ba. Eh wallahi mama, daga asibiti muke, shi na ce bari in kawo ta nan ta ɗan huta kafin a gama gwaje-gwajen da za a yi. Subhanallah, Umma ta faɗa, me ya same ta? Ta tambaya tana ƙare ma Hassana kallo, wacce ta sadda kanta, ta ƙi bari su haɗa ido da Umma. Amma hakan bai hana Umma gano wani abu a tattare da ita ba. Murmushi ta yi mai ɗauke da farin ciki, sannan ta kama hannun Hassana suka nufi ɗaki tana jera mata sannu. Jabir ne zaune gaban likita. Sai da likitan ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce sannan ya faɗa mashi ainihin abin da ke damun Hassana. Sannan ya ba su shawarar hanyoyin da za a bi domin kare lafiyarta. Nan Jabir ya yi godiya sannan ya sayi magungunan da aka rubuta ya wuce gida. Da sallama ya shigo gidan, zaune iske Hassana da kwano a gabanta, ɗan wake ne mama ta yi mata, shi ne take ci, don ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Daidai lokacin Nusaiba ta fito daga ɗaki cikin kayan Islamiyya kalar ruwan ƙasa. Cikin ladabi ta isa kusa da shi, yaya har ka dawo? Eh na dawo Nusaiba, ina mama take? Ta shiga nan maƙwabta za ta karɓo ma Anty Husaina kunun aya. Tun da ka shigo ni bari na wuce Islamiyya, dama na fara latti. Ba ni so in bar anti ita kaɗai, shi yasa na ɗan jira, na ɗan jinkirta. To shi kenan, maza ki tafi, ga wannan ki hau napep don ki yi saurin zuwa. Ya faɗa yana miƙa mata 200. Hannu biyu ta sa ta karɓa sannan ta yi godiya ta wuce. Kujera Jabir ya jawo, ya zauna gaban Hassana suna fuskantar juna. Saniya jikin naki? Da sauƙi ta faɗa tana cire hannunta daga kwanon ɗan waken. Buta ta ɗauka ta nufi bakin maguji domin wanke hannunta. Jabir ya bi ta da kallo, har cikin ranshi yake matuƙar tausaya mata, ganin yadda ta rame sai wani uban fari da ta ƙara. Umma ce ta shigo da sallama. Daidai lokacin Hassana ta gama wanke hannunta za ta miƙe. Umma ta yi saurin kama ta ta miƙe tana riƙe da ita har kan tabarmar da take ta zaunar da ita. Tana jira mata sannu, a zuciyarta kuma fal da farin cikin ganin ta kusa samun jika. Daidai lokacin kuma aka kira sallar la'asar, saboda haka Jabir bai samu damar yin wata magana ba da maman tashi, ya ɗauki buta ya alaula ya wuce masallaci. To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.